Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta kashi na 6. Shi kuwa gogon naka ko a jikinsa yana jingina a motarsa sai faman fusgar iska yake a bakinsa. Yana wani ɗauke kansa har suka zo suka wuce da isa. Abin da ya bashi mamaki bai wuce ganin har da Rumaisa ƙanwarsa cikin masu kaita gida ba. Ko da yake tare ma ya gansu a zaune, maybe sun san juna ne ko kuma su ƙawaye ne. Dama haka mata suke da shishshigi. Ya shiga motarsa ya ja da ƙarfi kamar zai tashi sama. Yana isa gida trolley ɗinsa ya ɗauka da laptop da manyan wayoyinsa da kuma wani abu da yake da duk wani abu da yake buƙata ya bar gida. Ganin lokacin tashin jirgin su yayi. Bai ko nemi sarki ba saboda har yanzu yana fushi da shi. Kai tsaye airport ya nufa cikin ƙanƙanin lokaci jirgin su ya ɗaga. Tun da ya iso Phoenix ya soma kiran layin ummansa, tana ɗauka ya ce, ya gaya mata shi fa har ya iso kuma ya sauka makaranta. Kuma ta gaya wa tsoho kar ma ya neme shi. Ta gaya wa tsoho kar ma ya neme shi. Bai jira cewar ta ba ya tsinke wayarsa. Ya yi mamakin samun Nabila a gidansa da kuma yadda aka yi har ta samu shiga. Ta tare masa a gida alhali ga security na gidan har ya je ya zauna, har ya je ya zauna security har ya je ya zauna kuma ya niyyar ya je ya tambayi security dalilin da ya sa dalilin na barin mace ta zauna masa a gida, sai kuma ya fasa. A cewarsa baya son hayaniya ko dogon turanci da wasu da za su tsayar masa da za su tsaya yi masa. Sannan ma idan ya tambaye su dalili tamkar ya zubar da ajinsa ne da ƙasaitarsa ta zama ta banza, ita da ta kawo kanta idan ta gaji da zama za ta fita. Tana ganinsa ya shigo ta taso daga rairayarta ta zo za ta rungume shi. Ya sa hannu ya ture ta ta faɗa kan center table sai da ƙugunta ya bugu ta ce wash. Ya ja tsaki ya fice. Ya ja tsaki ya fice fuskarsa a bushe take shiru. Shiru ta yi bata damu ba amma ta sa a ranta sai ya so ta kuma sai ya aure ta. Ta ɗauki aniyar bibiyarsa har gida Najeriya domin ta cimma burinta kuma za ta shanye duk wani wulaƙanci da zai mata kuma da zai fito daga gare sa. Bayan ƙugunta ya daina zugi ta tashi ta bi shi har ɗakinsa. Yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Ya dube ta cike da mamaki a karo na biyu a rayuwarsa da ya keɓe da mace a ɗaki bayan Afiya. Ya gyara tsayuwarsa bayan ya maida rigar ya kafe ta da idanu da narkakkun idanunsa da ke rikita ta. Ya ce, ashe ke marar hankali ce ban sani ba. Ke wace ce da za ki shigo min ɗaki ba izini? Ba komai ba izinin komai. An gaya miki ko umma na na shigo min ɗaki kasafai ballantana ke banza bullshit. Hannunta a ƙugunta take kallonsa ta ce, laifina ne Prince, dan na nuna ƙauna ta a gare ka. Kafin ta rufe baki suka yi tas ya ɗauke fuskarta da mari kusan sau uku. Ina magana kina magana. Ina baki umarni kina gardama dan kin raina ni. Fuskarsa a ɗaure ya nuna mata hanyar waje. Ya ce, and get out of my room. Kika sake gigin shigowa ɗakina sai na karya miki ƙafa. Stupid.
A tsorace ta fice daga ɗakin nasa, jikinta na rawa, hannunta dafe da kuncinta. Ya soma Safa da Marwa yana yayyarfa hannunsa da ya mare ta, gani yake ma ta ci amanarsa, da hannunsa ya kai jikinta har yake mata Allah ya isa. Ya ja numfashi ya furzar da iska daga bakinsa. Shi ala dole ransa bai ɓaci ba, bai yarda da ɓacin rai ba, wai haushi ta bashi. Yana mamakin yadda mata ke bibiyar maza. To shi me ma zai yi da su? Me nashi da mata da suke masar da su da meye yake da shi da mata suke matsar da kansu gare shi? Suna yin fakin harabar gidan suka fito da ita. Security hankalinsu a matuƙar tashi ganin yadda suka fito da ita. A falo suka tadda Mr. President da Ummi da Aliyu. Duk suka tashi lokaci ɗaya suna tambayar me ya faru. Na'ima ta yi masa bayanin komai don Rumaisa ba ta kai ga shigowa ba. Tana daga waje tana tsoron su Ummi su tambaye ta. Daidai lokacin da ta farfaɗo, nan da nan ran maza ya ɓaci, ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Ya riƙa Safa da Marwa a cikin tafkeken falon kafin ya juyo idanunsa jawur yake kallonta daidai lokacin da ƙawayen suka fice da sauri. Ya ce, "Ciki, ciki, Afiya, waye miki ciki? Mene ne dangantakar ki da shi? Waye ubansa a duk faɗin garin nan? Sannan da me kuma yake taƙama?" Hawaye ya zubo mata, ta soma girgiza kanta cike da tashin hankali. Ta ce, "Baffa, ban san shi ba." Ji kake gau ya ɗauke ta da mari. Cikin ƙunar rai ya wanke ta da mari. Aliyu ya riƙo ta cikin tashin hankali abin da bai taɓa gani ba. Baffa ya sa hannu a kan 'yar auta. Jikin Ummi ya yi sanyi. Kuka take kamar ranta zai fita. Tun da ta zo duniya ba a taɓa tsintar kanta cikin irin wannan yanayin ba. Kin manta ne? Kin manta duk gatan da na baki? Ban manta, kin manta ne? Duk gatan da na baki? Ban manta da tarbiyyar da na baku ba. Me yasa kika ci amanata, auta? Me yasa kike neman tozarta ni a idon duniya? Tana kuka ta sanar da shi komai, sai dai bata faɗa mashi ɗan sarki ba ne gudun baffanta ya je bincike a je a hana su ba ta rama ba. Waye mahaifinsa? Ta ce, "Ni ma ban sani ba." To me yasa kuke haka? Yanzu mai gari ya waya. Tana kuka ta ce, "Wallahi sai na rama, ba zan ƙyale shi ba." Ta tashi ta haura step ta nufi ɗakinta tana kuka. Tun daga ranar take neman sa ruwa a jallo, ta baza securities ɗinta a ko'ina da ina. Suka gansa su zo mata da shi. Duk inda take sa ran ganinsa. Tun inda take sa ran ganinsa ta duba ba ta gan shi ba, babu kuma alamarsa. Ba ta san dalilin hakan ba. Ya ƙara ƙufular da ita, sai da take ganin kamar da gangan ya nemi tozarta ta a idon duniya, tun da gashi an neme sa sama da ƙasa kamar walƙiya an rasa. Afiya ta yi kuka kamar ranta zai fita. Har ta gode Allah, ta tabbata ba a taɓa cin zarafinta ba irin wannan. Ta ƙudiri a ranta ba za ta bar shi ba, sai ta rama duk Sai ta rama duk lokacin da suka haɗu. Sai ta nuna masa ƙarfin mulki ya fi na sarauta. Yadda ya shigo gidan rai a ɓace shi yake tabbatar wa masu kula da shi ba lafiya. Duk suka sha jinin jikinsu, ba wanda ya yi yunƙurin gaida shi, tunda sun san halin kayansu. Ya ɓaci ko magana baya so, tunda sun san halin in ran mai gidansa ya ɓaci ko magana baya so. Tun daga falo ya soma cire kayansa yana wurgi da su kamar wani yaro. Kafin ya isa ɗakinsa ya cire komai. Kafin ya isa ɗakinsa ya cire komai. Ya koma daga shi sai vest da dogon wando. Sai dogon wandon da ke jikinsa. Har zai shiga ɗakin sai kuma ya fasa. Cikin husky voice, cikin ɗaga murya ɗinsa ya soma kiran Jabo mai kula da girkinsa kamar baya so. Sai ga ta nan ta iso jikinta na rawa tunda take gidan shekara 3 bai taɓa kiranta ba. Bata ma yi tunanin ya san sunanta ba. Ta zube har ƙasa ta sunkuyar da kai ta ce, "Gani ranka shi daɗe. Allah ya sa dai lafiya." Ya gyara tsayuwarsa yana kallon ta kafin ya ce, "Ba ni ruwa." Jikinta har kyarma yake ta tashi ta je ta kawo masa ruwa. Ta sunkuya kansa tana jiran izinin tafiya, amma ga mamakinta maimakon ya sha ruwan sai ta ga ya juye sa a kansa yana mai da numfashi da ƙyar. Ya jefar da kofin glass ɗin ya faɗi. Ya yi ratsa-ratsa. Duk sai ta firgita da shi. Komai ke damunsa, wa ya taɓa sa, wa ya ɓata masa rai? Tunda lafiya lau ya fita daga cikin gidan, ya soma Safa da Marwa, zuciyarsa a dakule tunda yake a rayuwarsa. Wani bai taɓa cin nasara a kansa ba sai yau. Ta yaya za a ce ya zauna ya ɓata lokacinsa a kan assignment amma a ce wani ya fi shi da one mark? Ko a tarihin rayuwarsa yana sane da cewa ba wanda ya taɓa wuce sa sai wannan karon. Ya dube ta tana durƙushe ya ce, "Jabo, tell me something that will make me happy." Abinka da wanda bai yi boko ba, sai ta soma ba shi haƙuri a tunaninta ta yi wani laifi ne ya ce, "Ina abin da kike min kullum, ina nufin abin da kika min kullum idan zan ci abinci." Sai a lokacin ta tuna, ta kuma gyara zamanta cike da mamaki yau Yarima ya yi mata magana mai tsayi cap, wanda kullum maganarsa ba zai wuce "um" ko a'a ba, sai yau. Sai ko alama, sai yau, sai kuma ko alama da hannu. Ta sadda kanta ƙasa, ta ce, "Wasu mahaukata ne su shida ake ganin sun warke daga gidan mahaukata. Don haka sai shugaban gidan mahaukatan ya kira su don ya gwada su. Ya tara su ya yi musu jawabin cewa tunda Allah ya sa sun sami sauƙi, yanzu kowa zai tafi gidansa. Kowa zai tafi gida. Da yake an zana mota a jikin katanga, sai ya ce kowa ya je ya shiga a kai sa gida. Ai kuwa suka fara rububi, dole motar za su je su shiga ta jikin wadda take zane a jikin katanga don su tafi gida. To, masu sauraro, a nan za mu dakata muna karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Mulki ko Sarauta. Ku ci gaba da sauraron tashar Arewa Prince TV. Ku ci gaba da yi mana like, A group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, mun gode.